Salamun alaikum masu sauraro. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna 'Yar Garuwa, wanda Hauwa M. Masha ta rubuta muku shi, wanda tashar Dausayi TV take ɗaukar nauyin kawo muku shi. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A yau za mu tashi ne a inda gidan a cike da jama'a 'yan biki da ba su ƙarasa tafiya ba. Bayan sun gama gaisawa da su suka wuce babban falo, inda su Abba suke tattaunawa da su All Khalid da kuma kaka da ƙafarsa ta yi kyau kamar ba shi ya yi muguwar jinya. Kowa ya ga Bibi sai ya yi dariya a cikinsu, shi dai kan bai iya cewa komai ba har suka yi shirin ficewa. Bayan sun gama gaishe-gaishe suka kama hanyar komawa gida. A hanya ne Bibi ya kalli Khalil yana faɗin, "Man, ni fa har yanzu ka sa ni a duhu wallahi, kuma ka ƙi warware min komai. Ka gaya min yadda wannan al'amarin ya faru." Ɗan murmushi ya yi kafin ya yi fakin gefen hanya ya furta, "Za ka iya tuna wata rana da muka je gurin Ummi akan maganar auren Kubra da nake son yi a wancan lokacin?" Kallonsa kawai Bibi ya girgiza masa kai, "Baka tuna ba ko?" Nan ma kai ya sake ɗaga masa. "To idan baka manta ba, kamar yadda na fara faɗa maka yanzu, tun a wannan ranar da na je ma da Ummi maganar wacce muka yi a gaban idonka. Yanayin yadda ka bar gidan shi ya ba mu tsoro. A take Ummi ta sa na bi bayanka, amma ina fitowa na tarar har ka shiga mota. Wanda a ƙoƙarinka na yin reverse har ka daki round about, amma ko kulawa baka yi ba. Ce maka zance har biyo ka na yi a baya, sai da na tabbatar da ka isa gida lafiya sannan na koma. A nan na shaida wa Ummi duk abin da ya faru. Ka san abin da ya bani mamaki a lokacin?" Buɗar bakin Ummi bata furta komai ba sai cewa ta yi kishi ke damunka. Kuma ba kan komai ba ne sai kan wannan maganar da na yi mata. Tun daga lokacin Ummi ta yi ta bani baki akan na yi haƙuri da maganar Kubra. Da tarin shawarwarin da take bani ya sa na mata alƙawarin na janye neman auren. Sai dai kuma abin da ya sa ba mu nuna a fili ba shine ganin yadda a fili kake nuna halin ko in kula da lamarin yarinyar, bayan kuma a gefe kana fama da dakon soyayyarta. Wannan dalilin ya sa muka shirya maka wannan drama da ka gani. A ranar ɗaurin aure na ma na san zaka ce to kuma me yasa aka fara sanar da ɗaurin auren da sunana ko? To gaskiya wannan kuma ba daga mu ba ne, daga mai sanarwa ne. Dan dama a yadda muka shirya mun bar shi akan sai a gurin ɗaurin aure zaka ji komai. Mistake ɗin da aka samu ya sa ka bar gurin ba tare da ka tsaya ka ji ɗaurin auren ba. Wanda yanayin da na tarar da kai bayan gama ɗaurin auren ya sa na yi niyyar sanar maka da duk wani shirin da muka yi maka. Sai dai ka ƙi sauraro na. Dalilin kenan da ya sa al'amura suka zo a haka. Ina fatan yanzu ka fahimta. Kallonsa kawai Bibi yake yi, fuskarsa ɗauke da wasu irin expression. Ya ma rasa me ya kamata ya saka wa da aminin nasa da shi. A hankali ya riƙo hannunsa sosai. "Ban san da wane irin kalmomi ya kamata na yi maka godiya ba. Ka min abin da ba zai taɓa gogewa daga zuciyata da rayuwata ba. Ba ni da bakin da zan iya gode maka. Na gode, na gode sosai ɗan uwana. Allah ya baka mace ta gari wacce za ta kula da kai." Da sauri Khalil yana murmushi ya furta, "Tabbas ya bani, sai dai fatan Allah ya ba mu zuri'a ta gari." Sai da suka gama hirar yadda al'amura suka wakana sannan suka yi gaba. Sai da ya sauke Bibi a gida kafin ya wuce nasa gidan. A falo ya tadda su suna fama da kallon wani adventure film a MBC 2. Nan ya zauna shi ma. Tun shigowarsa da suka amsa sallama Kubra ko kallonsa bata sake yi ba. Har after la'asar prayer Fatahiyya na gidan. Sai wajejen ƙarfe 5 sannan ta yi niyyar tafiya gida. Direban da ya kawo musu lunch ya dawo da dinner sannan suka tafi da Fatahiyya. Gidan ya yi mata shiru, babu abokiyar hira. Sai Bibi da ke kwance yana faman chat. Ita dai ba ta da aikin da ya wuce idan ta kalle shi ta taɓa baki ta kuma juya ta ci gaba da kallonta. Har bayan Magrib. Suna a haka har wajejen 10 kuwa suka sake sa wani fim mai suna Drag Me to Hell. Fim ɗin abun tsoro, musamman yadda a farkon fim ɗin inda ake marin iyayen yaron da malamar da ke masa addu'a saboda yadda yake yi kamar mai iskokai. Yadda aka cillo shi daga saman stairs, bayan nan kuma ƙasa ta buɗe wuta na ci ta ciki, take kuma yaron ya nutse. Da ke wani cushion ɗin daban bata san lokacin da ta koma kusa da Bibi ba. Yana chat lokacin ya ji mutum a kusa da shi. Kallonta kaɗai ya ci gaba da abin da yake yi. Kallonta take ci gaba da yi, idan ta ga abun tsoro sai ta sake shigewa jikinsa. Shi kuma ya ƙi kula ta don bai san ma me ake a channel ɗin ba. Maganar da suke da Khalil ya ɗauke masa hankali kan maganar makaranta da yake ganin ya kamata a ce an sa Kubran. Daidai gurin da yarinyar ta farka lokacin da wani ƙwaro ya shige mata hanci, ta farka a bacci.
Har ta koma ta kwanta ta ji abu kusa da ita, juyawan da za ta yi ta yi arba da wani irin halitta. Take kuwa suka ƙwala ihu tare da Kubra da ta gama cikuikuye Bibi, wanda ihunta ya sa shi kallonta da kuma cikin falon. TV ɗin ya kalla, take ya gano dalilin da ya sa ta yin hakan. Murmushi ya yi switching TV ɗin sannan ya miƙe da ita a jikinsa. Saboda yadda ta riƙe shi ya tabbata ba za ta yarda ya ƙyale ta ita ɗaya cikin falon ba. Hanyar bedroom ɗinta ya nufa da ita, ita dai ta yi luf a jikinsa. Ƙwaƙƙwaran motsi ta gagara yinsa bare ya sa ran za su rabu. Sai da ya tabbatar da ya zaunar da ita a saman bed sannan ya miƙe da niyyar fita. Hakan Kubra ta gani shi yasa ta buga wani tsalle daga inda take. Ai ko nan ta riƙe shi cike da son ta yi kuka ta fara magana. "Yaya, ina kuma za ka tafi?" "Bedroom nawa zan wuce mana, wani abu ne ya faru kuma?" Ya tambaya kamar bai san komai ba. Kame kame Kubra ta soma, fuskar ta cike da damuwa. Duk wani abu da take idanunsa na kanta, shi kaɗai yake sakin murmushin mugunta. Jira kaɗai yake ta ce ba za ta iya zama nan ba, ai ko take ya jiyo ta tana faɗin, "Dan Allah yaya ka tsaya a nan, ba zan iya zama ni kaɗai ba ka ji?" Idanunta duk sun yi raurau wanda ƙiris take jira ta fashe masa da kuka. A hankali ya fara magana, "A'a baby, ni kuma nawa ɗakin waye ne zai kwanta ciki? Ki kwanta kin ji, babu abin da zai faru. Kin ga jiya ma na tsaya inda kike saboda na tarar da ke baki ji daɗi ba. Kin ga yau kuma tunda kin ji sauƙi sai na tafi nawa room ɗin ko?" Hakan da ya faɗa shi ya jawo hawaye suka fara tsere a saman fuskarta. Cikin shashsheƙar kuka take magana. "Dan Allah yayana ka ji, ka ga fa ina jin tsoron wannan abun na can." "Haba mana baby, idan kika yi addu'a babu abun da zai same ki, kin ji ko? Maza je ki yi wanka, ina jiran ki, kafin nan sai na wuce." "A'a wallahi ni ba zan iya shiga ba ni kaɗai, sai dai ka raka ni. Dan Allah yaya ka ji, za ka kwana a nan?" Shiru yayi yana kallon ta, har lokacin kuma hawayen ba su daina zubowa daga idanunta ba. Lallai ashe haka take da ɗan banzan tsoro? In dai kuwa haka ne to tabbas babu wata wahala da zai sha gurin shawo kanta. Hannunsa da ƙanƙamewa jin yayi shiru bai ce komai ba. While her eyes continuously shedding tears. Hannunsa ta daɗa ƙanƙamewa jin yayi shiru bai ce komai ba. While her eyes continuously shedding tears. A hankali ya ɗan kalli yadda ta cikuikuye shi sannan ya ɗaga mata kai yana faɗin, "Ehem, mu je dai ki yi wanka tukunna, sai mu yi maganar later." Ɗan murmushi ta saki, da kansa ya goge mata face nata sannan ya ja hannunta zuwa toilet. Ko da suka shiga bayan ya raka ta yana ƙoƙarin fitowa, nan fa Kubra ta kafe akan ita fa lallai sai dai ya jira ta nan cikin toilet. Rarrashi babu irin wanda bai mata ba akan ta haƙura ya jira ta cikin room ɗin, amma ina, sam ta ƙi amincewa. "Ni kam baby ban san me kuma kike so na yi miki ba. Na ce zan jira ki ki fito. Ni dai gaskiya a idan ba za ka tsaya ni nan ba Allah zan fasa wankan ma gaba ɗaya." Cikin zuciyarsa yake faɗin, lallai na haɗu da rigima. Banda abinta ta ina zan iya jiranta a nan? Yaya ni fa tsoro nake kada su biyo ni nan. "To banda abinki ai can ma za ki na gani na, ba sai na tsaya nan ba. Ki yi wankan ki, babu abin da zai same ki. Ko ina nan ko bana nan. Yana faɗin haka ya juya zai fice, take ta doka tsalle ta maƙalƙale shi tana sakin sabon kuka. "Allah kuwa na ma fasa wankan gaba ɗaya. Shikenan dan bani da kowa sai ka ce za ka bar ni nan salon su zo su ɗauke ni ni ma? Kuma Allah sai na faɗa wa Abba su zo su mai da ni gida tunda haka ne." Sakin baki yana kallon sabon salon taɓarar nata, komai nata cike da yarinta take yin sa. Shi kan bai san kuma ya zai mata ba, amma kan tabbas bai iya jiranta cikin toilet ɗin ko ma me za ta yi kuwa. A kaikaice ya kalle ta har lokacin tana faman matsa idanu, fuskar da duk ta sauya ta yi ja saboda azabar kuka da ta sa ma ranta fitina. "Haba mana, duk abin da bai kai nan ba ta ina za ki faɗa wa Abba? Akan wannan ɗan magana shine za ki kai musu ƙara na? To ba kai ne ka ce ba za ka jira ni ba na yi wanka? Haba mana, sai ka ce ƙaramar yarinya za ki yi wanka gabana, ko ba ki jin kunya ta ne? Ina ji, amma wallahi ba zan iya zama ni kaɗai ciki ba, sai dai ka zauna ka jira ni. Lallai baby kina da rigima. Ta ina namiji kamata zan tsaya kallon ki kina wanka a gabana? Da sake wallahi, wai an bawa mai kaza kai. Idan kuma ba ni kike so na yi miki wankan ba to kam ya zama tilas ki ƙyale ni na yi waje. Tab, Allah ya sawwaƙe, ta ina zan wani tsaya ƙato da kai kai wani yi min wanka? Yo to ko ina jinya ai baka min wanka ba. Ƙarshe kam sai dai wallahi a bari idan na samu sauƙi na yi. Gara na yi ta zamana da datti. Buɗe baki yana kallon yadda take zuba mishi fitsara har da sumurguɗa masa baki. Hannunta da ke saƙale da nasa ya danƙo sosai har sai da ta yi ‘yar ƙara. "Ba dai kin iya fitsara ba? Zan gyara miki zama soon. Kin ce ko kina jinya babu mai yi miki wanka ko? In to da akwai ne?"
Murmushi ya saki ganin har lokacin bakinta ya ƙi mutuwa, duk da irin yadda ta rintse idanunta kan zafin riƙon da ya yi mata. Oya, sake min hannu na fice, wanka kuma kada ki yi, ki fito haka nan ki ga yadda zan yi da ke. Allah ba zan sake maka hannu ba sai ka jira ni tukunna. Kin san Allah idan baki sake min hannu ba zan miki abin da baki tunani ba yanzu. Taɓa fuskarta ta sake yi tana sakin kuka, cikin muryar kuka kuma take faɗin, Allah sai dai ka yi koma menene, amma kan ban sakin ka yau. Salon ina wanka kawai su zo su ɗauke ni, ni wallahi a'a, babu inda za ka. Murmushin mugunta ya saki kafin ta yi wani ƙwaƙƙwaran motsi ya sure ta. Bai dire ta ko ina ba sai cikin bathtub. Duk mutsu-mutsunta da ihun da take masa akan ya ƙyale ta bai saurare ta ba. Sai da ya raba ta da duk kayan jikinta, fuskarsa a ɗaure yake magana. Kin tsaya ko kuwa sai na mare ki? Ban faɗa miki ki yi wankan da kanki ba kika ƙi? Wayyo mama, don Allah ka ƙyale ni. Na yadda ka fita wajen, zan yi da kaina, don Allah kada ka kalle ni, ka rufe idonka. Duk maganar da take hannunta a rufe suke a hannayenta a saman chest nata, tana ƙoƙarin rufe jikinta. Ko ta kanta bai bi ba sai ma hannunta da yake ƙoƙarin ɓamɓarewa daga inda ta musu matsuguni. Duk da babu abin da suke rufe daga jikinta da take son ɓoyewa. Baki ya taɓe suna kuma ci gaba da kokawa da ita kan abin da yake niyyar yi. Kin san Allah? Kafin ya ƙarasa ta bashi amsa. Da ce maka aka yi ban san shi ba. Da mamaki ya kalle ta. Lallai, wato bakinki ba zai mutu ba ko? To dama an ce maka zai mutu ne? Ai shi da mutuwa sai ranar da na daina numfashi. Kafin ƙarasa bashi amsa ya sa yatsansa ya ɗalle mata bakin fitsarin. Saboda kin raina ni yasa ina magana kina bani amsa ko? Shiru ta yi tana murza bakinta da yake mata zafi because ta ci shigan abin da ya mata. Baki ta kyafe za ta yi masa kuka. Ki min shiru ko sai na ƙara miki wani. Duk ranar da na yi magana kika sake bani amsa makaranciyar wannan, Allah sai na yi maganin ki. Ni fa ba wani abu na ce ba. Kin min shiru ko kuwa? Na tambaye ki ne da za ki yi magana? Bakinta ta kame tana ƙunƙuni ƙasa-ƙasa wanda sautin magana sam baya fita. Zagi na kike yi ko? Idonta ta buɗe da sauri ta maraice fuska. Allah ya baka haƙuri, ni ba zagin ka na yi ba fa. Amma dan Allah yayana ka ji ka bari zan yi da kaina. Wani mugun kallo ya watsa mata yana faɗin, ina wasa da ke ne kam? Kai ta girgiza masa. Idan na sake jin bakinki akan wannan maganar Allah zan saɓa miki. If ta yi ta maida idonta ta kulle, tana ji tana gani haka ya shiga dizarta yana yi yana kallon fuskarta ya ga ko ta buɗe idon. Amma still suna kulle sai chest ɗinta da ke harbawa da sauri da sauri. Wankan da bai fi 15 minutes ba sai da aka ɓata sama da 1 hour ana abu ɗaya. Guri ɗaya kawai yake wankewa, idanunsa tsaye ƙyam a guri guda ya kasa kau da su. Gajiya ta yi dan da farko dama cewa ta yi ba za ta sake magana ba. Ganin abin nasa ba na ƙara ba ne ta furta. Yaya, ni fa na gaji, wannan wankan ya ƙi ƙarewa kamar an kawo maka 'yan matan duniya ka wanke. Murmushi ya yi shi kaɗai kuma ya furta. An kusa gamawa ai. Tab, ina fa aka kusa abu da har yanzu a guri. Bakinta ta yi saurin dasawa padlock jin ɓaramɓaramar da take shirin yi. Kin ce mene? A'a fa babu komai, dama ina son cewa bacci nake ji ne. Oh, na zata suma kike ji. Ashe a bacci kaɗai aka tsaya. Da kin yi da kanki ai ba za ki jima haka ba. Ko da yake dama haka kike so ai, tunda na yi miki da kaina shikenan hankalinki ya kwanta. Haushin maganarsa ta ji sosai don tsabar wulaƙanci ita zai kalla ya faɗa wa haka. Amma sai ta gimtse ta fasa magana saboda kada ta jawo kanta wani abun. Dan kan bata manta ɗalle mata baki da yayi ba ɗazun ba jimawa. Da ƙyar ta samu Allah dai ya taimake ta ya ɗaure mata kumfar ya naɗe ta a towel. Ɗauko ta ya fito da ita a kan bed ya dire ta yana faɗin, ki jira ni na fito yanzu. Yaya, ina kuma za ka je to? A kaikaice ya kalle ta yana faɗin, zan yi wanka ne yanzu, ina fitowa. Wayyo Allah na, dan Allah yaya ka tafi da ni, wallahi ni tsoro nake ji, ba zan iya zama nan ni ɗaya ba. Kallon ta kawai ya tsaya yi, lallai ma yarinyar nan tana son jefa shi cikin bala'i. Idan ba neman fitina ba irin nata, ta yaya zai tafi da ita cikin toilet bayan tarin fitinar da take neman jefa shi, wanda ba dan ya kai zuciyarsa nesa ba da yanzu a toilet tuni labarin ya canza salo. A fili kuwa sai cewa yayi, a'a ki dai jira ni nan, zan bar miki door ɗin a buɗe, shikenan? A'a ni dai a'a gaskiya. Fuska ya haɗe yana kallon ta cikin alamar kamar ransa ya ɗan soma ɓaci ya ce, shikenan ai sai ki taso, amma kam ki tabbata idan har ƙafarki ta taka cikin toilet ɗin nan to ina mai tabbatar miki da sai dai ki yi min wankan. Zaɓi ya rage naki, ko ki zauna nan ko ki bi ni kuma ki yi min duk abin da na sa ki. Da sauri ta kalle shi tana komawa tana zama, gira ya ɗage mata yana faɗin, yes, haka nake nufi. Za ki bi ni har yanzu? Da sauri ta kaɗa masa kai alamar a'a, shi kuwa murmushi a zuciyarsa yana faɗin, Da kin ce i ai da kuwa kin ga ɗanyen kai. A fili kuma ya furta, kin ceci kanki yarinya. Ita dai kanta na ƙasa har ya bar gurin ya shiga toilet a yayin da ya bar ƙofar a buɗe tana jiyo motsinsa. Tagumi ta buga idanunta na kan door ɗin har ya gama abin da yake ya fito ɗaure da towel. Ɗagowa ta yi ta kalle shi, ganin shi daga shi sai towel ya sa ta yin ihu. Da sauri ya iso ya riƙe shoulders ɗinta yana faɗin, lafiya kike wa mutane ihu da daren nan? Ni ka sa kayanka ka wani fitowa mutane a haka. Wani uban tsaki ya ja, shi a tunaninsa bai kawo wa abin da ya sa take ihu ba kenan. Amma ya iya da wannan shugaban rigimar tasa? Kan dole ya lallaɓa ta ta yi masa shiru, amma ta dage sai ya tashi ya sa kaya. Sai da ya juya mata baya sannan ya fara magana. Ke wallahi ban taɓa ganin mutum mai rigima irin ki ba. Sai ka ce ke ba towel ɗin ne a jikinki ba za ki dasa ma mutane rikici da wannan daren. Bata kula shi ba har ya gama maganarsa shi kaɗai, because lokacin ma abin da yana ta tanka masa saboda kada ya kora ta nata ɗakin. Ita kuma tsoro ba zai bar ta ta iya kwanciya ita ɗaya ba. Har nata bedroom ɗin ya raka ta ta ɗauki abin da take buƙata sannan suka dawo tare. Yana kwance saman bed yana fama da waya, ita kuma ta juya a nan ta shirya cikin riga dogo mai laushi. Turarukansa ta feshe jikinta da su don ba abin da zai sa ta fita yanzu. Har ta gama ta hauro saman bed ɗin daga gefensa ta kwanta. Da sauri ya kalle ta yana matsawa gefe. Hi madam, da fatan dai ba nan za ki kwanta ba. Maraicewa ta yi kamar za ta yi kuka. Ya to ina zan kwanta? Can za ki koma, a can za ki kwanta. Ya mata nuni da cushion da ke can gefe. Da sauri ta kalle shi kamar za ta yi kuka tana faɗin, dan Allah ka yi haƙuri, wallahi ba zan iya kwanciya can ba. Ka ga ina jin tsoro sosai, don Allah ka ji. Daɗa ɗaure fuska yana magana like serious. Kin ga malama, gara dai ki nesa da ni. Ni babu abun da zai sa na kwana tare da ke a guri ɗaya. Kuka sosai ta sa masa tana ta faman begging ɗinsa. Juya mata baya yayi alamar babu wasa cikin maganarsa, ita kuma ta ƙi dainawa. A hankali ya juyo yana faɗin, ok shikenan an gama, ya isa haka kukan. Shugabar masu kuka ta duniya. Idan kin yarda fa, amma ko ina da sharaɗi. Da sauri ta matso tsakiyar bed ɗin tana faɗin, Allah na yarda, ko ma menene ba zan maka musu ba ka ji? Kin tabbata? Nan ma ta sake ɗaga masa kai da i. Ok, come on. Da sauri ta shige jikinsa ganin yadda ya buɗe mata hannu. Hannunsa ya mayar ya rufe yana sauke wani wawan ajiyar zuciya. A kunnenta ya raɗa mata, kin ce kin amince da sharaɗina ko? Kai ta sake girgizawa. Ok. Duk abin da kika ga na yi ban son magana. Kin gane ko? Again ta sake girgiza masa kai. Daga haka bai sake magana ba, ya yi musu addu'a. Ita dai Kubra tana kwance jikinsa babu damuwa kowane abu da zai je ya dawo. Yayin da ɓangaren Bibi jinta a karo na biyu cikin jikinsa, jijiyoyin sha'awa suka fara motsawa. A hankali ya fara shafa bayanta yana daɗa shinshinar jikinta. Cikin alamun bacci ta ce, yaya ka bari, ni fa bacci nake ji. A kunnenta ya raɗa mata, ba zan iya ba baby, ba na faɗa miki ban son magana ba? To ni ka ƙyale ni, na ce ban so dai ko? Tana magana tana kuma ture hannunsa da ke yawo cikin riganta. Da ƙyar ya iya buɗe idanunsa da suka masa nauyi baya ga colour da suka soma sauyawa. Tuna yadda suka yi ya sa ya mirgina gefe yana faɗin, ok, tunda baki so maza tashi ki koma ɗakin ki. Jin haka ya sa ta tuno yadda yarinyar fim ɗin nan ke shan wahala, da sauri kuwa ta furta, a'a na yarda. Amma dai don Allah ya ka bari, Allah babu daɗi abin da kake min. Kamar tafiyar tsutsa nake ji a jikina. Ɗan murmushi ya sake don yana ganin yadda take maganar. Ok, tunda baki so ai na baki zaɓi, zaki iya komawa ɗakin ki. A'a ai na fasa tafiya, ba zan iya kwana ni ɗaya ba. Ok to zo nan. Babu musu ta sake shigewa jikinsa, idanunta rintse kamar wani zai kama ta. Tana ji tana kuma gani ya ci gaba da sarrafa ta son ransa. A hankali cikin nutsuwa yake aika mata saƙonninsa wanda ya sa lokaci guda jikinta ya mugun sanyi. Cikin dabara yake juya ta side zuwa side. Komai da yake yi yana yin sa ne cikin nutsuwa because yana gudun kada su samu matsala. Soyayyarta game da tausayinta su suka narka masa zuciya, wanda su ne sinadarin da ya sa yake lallaɓa ta tamkar tsoka ɗaya a cikin miya. Yanayin jikinta da kuma halittun da Allah ya wadata ta da su wanda ya sake yin tozali da su, su suka ƙarasa ruɗa shi, game kuma da birkita masa lissafi. Waɗanda su ne suka yi jagora na rusa duk wani plan nasa na son ya bi ta a sannu. Cikin zafi-zafi ya koma aika mata da saƙonninsa masu girma wanda suka sa Kubra kasa jurewa. Da farko ta so ta Musa ma buƙatarsa kamar yadda a farko ta yi ma kanta alƙawarin ba za ta hana shi haƙƙinsa ba da Allah ya ɗora mata. Sai dai kuma yanayin aikensa suka sa bata ba.
Sai dai kuma yanayin 'yan aikensa su suka sa ta ba da kai bori ya hau. Cike da so da kuma ƙauna wanda zuciyarsa ta kasa ƙiyasta adadin hakan a tare da ita. Duk kuka da kiran da Kubra ke wa 'yan gida kam neman taimako, babu abin da ya sa Bibi ya ɗaga mata ƙafa face ƙaimi da azama da ya sake ƙarawa na ganin ya cilla ƙwallonsa a raga. Bayan komai ya lafa, yana rungume da ita cikin jikinsa, hawayenta har lokacin suna ci gaba da sauka saman chest nasa. Da sauri ya maida ta ƙasa, ya sa hannunsa ya yi cupping face nata. Harshensa ya sa yana ɗauke mata duk wani hawaye da ke biyo fuskar nata. Cikin kunnenta kuma yana raɗa mata how he loves her. Ita kam Kubra a wannan lokacin damuwarta yadda jikinta ke mata azaba. Amma kuma wani ɓangare na zuciyarta na tare da shi, kalamansa na daɗa narka mata ilahirin gangar jikinta. Sai dai kuma wani bigire daga zuciyarta na tunatar da ita girma da kuma lokacin da ta shafe da soyayyarsa da ta jima a maƙale cikin zuciyarta. Tun a wannan lokacin na baya wanda duk ranar da ta tuna rabuwarta da shi ta ƙarshe cikin mafarkinta, daidai sai dai ta yi murmushi mai ciwo. Sai ga shi yanzu ta same shi a gaske. Tunanin da bai taɓa zuwa zuciyarta ba kenan. Murmushi ta yi a lokacin mai cike da sukuni. Idan har bata manta ba, tun bayan zuwanta gidan su Zuhura bata sake mafarki da shi ba. Ashe a lokacin ma suna kusa da juna. Sam Bibi bai san me ke gudana a tare da ita ba a lokacin, shi dai kan burinsa a lokacin bai wuce ya kafa gwamnatinsa ba. Duk kuwa da yadda yake da yaƙinin kalamansa na tasiri a tare da ita. Da sauri ta dawo duniyarta tana sauraron kalaman da suke mata yawo cikin jini da ɓargo na jikinta. A wannan lokacin duk wata ƴa mace da za ta saurari kalaman da ke fitowa daga bakin Bibi, to tabbas babu makawa sai ta faɗa tarkon ƙauna, ko da kuwa a ce bata taɓa tsintar kanta cikin soyayya ba. Halin da take tsintar kanta a wannan lokacin, da Bibi ya san halin da yake jefa zuciyarta, to da tabbas babu abin da zai sa bai ƙara ƙaimi gurin ganin ƙarasa narkar da ilahirin zuciyarta ba. Ji take a lokacin ina ma tana da bakin magana, to kuwa da tabbas babu abin da zai fito da bakinta. Sai dai ta ce ya bar shi haka nan tun kafin zuciya da gangar jikinta ya gama yin melting saboda girman kalaman da yake amfani da su. Sai dai kash, babu bakin magana bare wannan kalamai su fito daga bakinta. Haka ta ci gaba da sauraron sa. Duk da ganin irin sa'ar da ta yi a matsayinta na wacce ta yi dace da salihin miji, hakan ba zai hana ta kuka ba saboda ta gurzu a hannunsa. Duk fitsara irin ta da take ji da ita a lokacin kam ta yi ƙus, babu baki sai kunne. Wani wawan ajiyar zuciya ta shiga saukewa akai-akai. Tausayinta duk ya cika shi. Don ganin irin halin da ya jefa abar ƙaunar tasa. Rarrashi kam ya sha shi a cikin wannan dare mai cike da ɗimbin alkhairi waɗanda baki ba zai iya lissafa su ba. Kiraye-kirayen sallar asuba shi ya sa shi yunƙurin miƙewa ya gyara mata kwanciyarta. Dan a lokacin kam tuni bacci ya yi gaba da ita, cike da wahala take baccin, idanunta sun shige ciki saboda kumburi da suka yi. Fuskarta ya shafa sannan ya ja mata duvet ya rufe ta. Ya nufi hanyar toilet sai sakin murmushi yake shi kaɗai. Sai da ya tabbatar ya tsarkake jikinsa, ya kuma tanadi ruwa mai zafi irin wanda ba zai cutar da mutum ba. Sannan ya dawo baccinta har ya yi nisa. Bai saurara mata ba sai da ya kai ta har cikin bathtub. Jinta cikin ruwan da ya ratsa ta, wani sabon azaba ya ziyarce ta da ta ji shi from head to toe. Take ta yi wani uban zillo tana shirin fitowa, da sauri ya maida ta ciki yana faɗin, "Easy baby." Sabon kuka ta sa masa, murya dishi-dishi ta soma faɗin, "Bayan tarin muguntar da ka yi min bai ishe ka ba, sai ka haɗa da ƙarasa ni. Wannan ma ai mugunta ne kawai ka kama kana wani dafa ni kamar ka samu ganda, kuma Allah sai ya saka min kan muguntar da ka min." Yana jin ta sai murmushi yake yana kuma ba ta haƙuri don ya san shi ne mai laifi. Cikin kuka ta ci gaba da faɗin, "Ai dole ka sa ni gaba kana bani haƙuri tunda ka san ka gama da ni. In ba mugunta ba, ai sai da na ce maka ban so amma ka wani dage har da wani cewa sharaɗi. Ashe sharaɗin mugunta ne ba na komai ba." Sai da ya yi murmushi sannan ya sunkuya cikin kunnenta yake faɗin, "Yanzun ma ki gama min fitsara ina da ƙarin sharaɗi." "Wallahi a'a, babu wani sharaɗinka da zan sake saurara. Haka kawai na je ka kashe ni, don wallahi ina jin yanzu ma ba zan ƙara iya tafiya ba. Shikenan na zama gurguwa." Tana faɗin haka ta sake kecewa da kuka har da shashsheƙa. Dariya ya sake yi yana shafa bayanta, da sauri ta ɗauke hannunsa da ke yawo a bayanta, cikin kuka take masa masifa. "Ni ka bari, bana so. Ai dama da haka ka cuce ni ɗazun ma." Zallar fitsara take zuba masa amma sam Bibi bai ga laifinta ba a lokacin because ya san shi ya janyo wannan rikicin nata.
Sai da ya wanke ta tas a karo na biyu sannan ya bar ta ta ƙarasa. Yana jin ta duk maganganun da take, idanunta a kulle suke, ta kasa haɗa ido da shi. A nan jikin wall na toilet ɗin ya tsaya jiranta, don kam yana da tabbacin wannan sarauniyar rakin ba za ta iya fitowa ba. Tun ma dama can ta faɗa masa kaɗan ya rage mata ta zama gurguwa. Tunani ya faɗa yadda daren ya kasance a gare shi. Murmushi kaɗai yake saki, idanunsa a rufe kamar mai bacci. Bayan ta gama tana ƙoƙarin miƙewa ta ji azabar da ta fi ƙarfinta, babu shiri ta koma ta zauna tana sakin kuka. Cikin kuka take faɗin, "Wayyo Allah na mama, shikenan na zama gurguwa. Wayyo ni shikenan ba zan sake tafiya ba." Kukanta ne ya dawo da shi duniyarsa, da sauri ya koma. Bai yi mata magana ba, ya ɗauke ta yi waje da ita akan bed ya dire ta ya juya ya fice a ɗakin. Bedroom ɗinta ya isa kai tsaye ya ɗauko mata jallabiya da hijab ya dawo. Shi da kansa ya sa mata sannan ya ɗauke ta ya dire akan prayer mat da ya shimfiɗa. Fuska babu fara'a haka ta cunkushe ita a dole ga wacce aka yi wa laifi. Jam'i ya ja su raka'atanil fajr suka fara gabatarwa sannan suka sallaci asuba. Ya ɗan jima yana musu addu'a wanda sam bai kula da abin da Kubra ke yi ba. Sai bayan da ya ƙare tukunna yana juyowa ya ganta kwance, da alama kan baccin da take a lokacin. Ɗan murmushi ya yi sannan ya miƙe ya ɗauki prayer mat ɗin. Cak ya ɗauke ta a gurin ya maida ta saman bed sannan ya gyara mata kwanciya. Kusa da ita ya haura ya kwanta tare da sa ta cikin jikinsa suka koma bacci. To masu sauraro, sai mu ce wa Kubra da Bibi a tashi lafiya. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni Maman Al'amin.